Alright, idan muka duba daga nan, kamar yadda kuke gani, za mu ga like daga nan mun samu change of character. So kusan me ake nufi da change of character? Let's say idan market tana tafiya bullish trend aka samu change of character, so muna expecting za ta dawo bearish trend. Idan kuma market tana tafiya bearish trend ne aka samu change of character, so muna expecting za ta koma bullish trend. Shi dai wannan change of character din like kawai yana canza direction din market ne, maybe daga bullish zuwa bearish ko kuma daga bearish zuwa bullish. So idan muka duba daga nan yanzu, za mu ga wannan level din like mun samu change of character. Ko tunda idan muka duba, like market nan daga nan complete ta tafi bullish trend ne, and then sai zo ya taking wannan area. So anan ne muka samu me? Muka samu change of character. Za mu ga like anan mun samu BOS break of structure, nan mun samu BOS break of structure, nan wajen ma like ya kamata a ce mu samu BOS. So amma sai bai respect level din ba, sai ya dawo kamar yadda muke gani, sai ya reversal. After ya wannan reversal din, sai ya zo ya taking wannan low ɗin nan. So da ya taking wannan low ɗin nan kuma kashi ya yi closing the body, kamar yadda muke gani, ya yi closing the body. So a wannan level din anan ne muka samu change of character. So a kalan wannan situation din muna expecting market din nan like kila ta koma bearish trend, za ta koma ƙasa, ko kuma ta zo ta ƙara taking liquidity area nan. So a wannan situation din mutane suna identifying like abubuwa kala kala ne. Let's say for example mu ɗauka na farko, akwai wanda suke amfani da Fibonacci, sa Fibonacci from top to bottom, maybe sai amfani da 50% level na Fibonacci. And then kuma akwai wanda za su zo like za su yi amfani da like wannan order block nan. Za mu ga wannan order block nan da kanan level ɗin nan. Sannan after wannan order block ɗin, za mu ga daga nan kuma ga wani me, ga wani CB nan, like wannan fair value gap kenan. Za mu ga shi nan mun yi identify na shi. Sannan kuma za mu ga daga nan wajen like ga wani me, ga wani breaker block nan za mu gani. So like wannan abubuwa ne wanda mutane suna amfani da su a kowane lokaci. Wasu za su expecting su sell a wannan like order block nan, wasu kuma a fair value gap, wasu kuma a breaker block. Kun gane ba? So yanzu idan muka duba daga nan, let's say mu duba, sai mu ci wannan trade din gashi ya ci gaba tafiya. Za mu gani like gashi ya fara alaman komawa. Kun gane? Zai return zuwa wancan POI din before mutane su sell. Za mu gani. So kamar yadda muke gani, kun ga na farko da ya zo bai respecting me ba, bai respecting wannan breaker block ɗin nan ba. And then na biyu kuma bai respecting fair value gap ba. And then na uku kuma still bai respecting order block ba. Idan muka duba kamar yadda kuke gani, bari mu gani. Kun gani, bai respecting me ba, bai respecting order block ba. So like yawancin mutane wanda za shiga trade din a kalan wannan situation din, za ga mutane sun sa orders ne nan, maybe wani ya target nan, wani ya sa stop loss nashi a saman wannan high din kamar yadda muke gani. Like maybe mutum ya nema 1 is to 2 ko kuma 1 is to 3 based on yadda mutum ya gani. Da muka duba, za mu ga gashi abin da ya faru nan. Za mu ga shi ya zo ya taba me, ya zo ya taba har stop loss din ya zo ya taba. So na san most of the time mutane kuna like kuna facing kalan wannan challenge din. Most of the time mutane kuna facing wannan challenge din. Za ka identify din, let's say, wani change of character naka, and then kuma ka identify duk wani POI ɗinka, kai komai daidai inda ya kamata kai, amma a ƙarshe kuma maybe sai ka zo ka yi loss, like ya zo ya taɓa stop loss naka. So insha Allah in this video zan nuna muku step by step yanda za ku dinga identify din change of character, like valid way da za ku dinga identify din change of character. So amma ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun like a wannan bidiyon. Alright, idan muka duba daga nan kamar yadda kuke gani, like za ku ga change of character, like wasu suna ce mai market shift. Kun gane ba? Like kowa da sunan da yake kiran shi. So amma mu nan ba za mu yi amfani da change of character. So na gaya muku me change of character. Change of character like direction ne da market take canzawa anytime, maybe daga bullish zuwa bearish ko kuma daga bearish zuwa bullish. Kun gane ba? So wannan change of character, muna two type of change of character kamar yadda kuke daga nan. Na farko muna da minor change of character, and then na biyu kuma muna da major change of character. So anytime market ta fi expecting major change of character. Kun gane ba? Like wannan minor change of character din, change of character ne wanda like yana fitowa a cikin internal low ko kuma internal high. And then major change of character shi kuma yana fitowa ne maybe a cikin, let's say, external high ko kuma external low. So na san kun yi confused, bara muku bayani like step by step inda za ku yi understanding. So da farko idan muka duba daga nan, like bara mu gani haka, mu yi moving wannan sama. Yanzu let's say idan market, mu ɗauka wannan abin da na nuna muku, like duka yana aiki ne a duka direction ɗin nan guda biyu. So za ka yi apply nashi, amma ni yanzu nuna muku like na bullish ne kawai. So amma the same time haka za ka yi apply nashi a cikin bearish. Kun gane ba? So amma ni yanzu zan ba ku example, let's say kawai da bullish ne kawai, kamar yadda muke gani daga nan idan muka duba. So da farko yanzu idan market tana tafiya, let's say, bullish trend, let's say wannan shine like open din kamar yadda muke gani, like yayi sama. So maybe za mu dan samu range haka kamar yadda muke gani. Kuna gani ba? After mun samu wannan ranging din, Let's say trade ɗin zai ɗan yi sama, ya dawo, ya retest, and then ya sama kuma still. So idan muka duba a nan, wannan point ɗin nan, wannan level ɗin nan, like wannan level ɗin nan, wannan shine low ɗin. Like bari sa muku shaida ku gani. Wannan shine low ɗin, wannan shine major low ɗin kamar yadda kuke gani. Wannan shine major low ɗin kamar yadda muke gani. And then idan muka duba daga nan wajen nan point ɗin, nan ne muka sami me? Nan ne muka sami, let's say mu ce BOS, ma'ana bullish break of structure, bullish break of structure. So wannan direction ne da yake nuna mana wannan market, let's say, tana tafiya like bullish trend. Kun gane? Nan muna samun, like nan mun samu impulse move kamar yadda muke tun daga nan zuwa nan mun samu impulse move. So maybe muna expecting like mu samu corrective before ya ƙara tafiya wani impulse move ɗin idan zai ci gaba da tafiya. So idan muka duba yanzu a wannan situation ɗin, maybe a wannan point ɗin, let's say sai trade ɗin kuma maybe zai ɗan ƙara dawowa, ya dawo ya zo ya retracement kamar yadda kuka sani. Anytime zai zo ya ƙara zuwa, ya zo ya ƙara ɗan wani retracement haka. Let's say sai wannan level ɗin nan, a nan point ɗin, sai ya zo ya breaking wannan low ɗin nan. So da ya zo ya breaking wannan low ɗin, like most of the traders a nan low ɗin za su expecting me? Za su expecting a nan mun sami, a nan mun samu change of character ko spell na shi da ake yi CHoCH kenan. A wannan level ɗin mun samu change of character. So da muka duba, za mu ga wannan shine major low ɗin. And then da muka duba kuma, ina ne major high ɗin? Wannan shine major high ɗin kamar yadda muke gani. So a nan da muka samu change of character, most of the traders a wannan level ɗin nan za su expect maybe a return, maybe zuwa wani order block ko wani fair value gap ko kuma wani breaker block, kamar dai da na baku example da farko. So a wannan point abin da zai faru, let's say sai trend ɗin haka, let's say zai yi ƙasa, maybe tun daga wannan point ɗin, maybe nan mun samu wani aggressive move, zai zuwa wannan, ya zo ya taking wannan liquidity. So after ya zo ya taking wannan liquidity, so maybe sai trade ɗin ya koma. So haka idan trade ɗin ne ya koma, maybe duk wasu wanda suka using da wannan a matsayin change of character, kaga duka an fitar da su daga cikin wannan trade ɗin. Dukansu an fitar da su daga cikin wannan trade ɗin. Saboda me aka fitar da su daga wannan trade ɗin? Saboda wannan, like wannan ba wai valid change of character bane, wannan invalid change of character ne. Kamar yadda na gaya muku, akwai minor change of character and then akwai major change of character. So anytime market ta fi expecting major change of character. So idan muka duba a wannan zone nan, za mu ga wannan change of character, wannan minor change of character ne ai. Saboda idan muka duba nan shine me? Nan shine major low din. Ya kamata idan ya breaking nan ne mutum ya sami major change of character, ko kuma idan ya breaking nan. So za mu ga at the same time a nan wajen market ɗin ta ci gaba da tafiya, maybe a trend ɗin da take tafiya a lokacin. Za mu ga wannan level ɗin nan, anan mun kuma sami me? Anan mun ƙara samun BOS, ma'ana bullish break of structure, bullish break of structure. Za mu ga like nan liquidity ne kai aka yi taking, nan liquidity ne aka yi taking, wanda nan maybe ya yi closing da wani body candle. Sai yawancin mutane suka expecting maybe nan change of character ne, suka identify in POI ɗinsu daga nan, like sun shiga trade ɗin. So duk wanda suka shiga wannan trade ɗin a wannan level ɗin nan, duk wanda suka shiga trade ɗin a wannan level ɗin nan, so already an riga an fitar da su daga trade ɗin. Wannan ba wai valid change of character bane. Saboda me? Saboda wannan like minor change of character ne, wannan minor change of character ne kamar yadda muke gani. Wannan market ɗin ta ci gaba tafiya a cikin, like a cikin bullish nata. So idan muka duba, like muka ƙara duba, let's say mu ƙara duba wani example, maybe daga wannan point nan haka kamar yadda muke gani. So gashi za mu ga wani example nan, example kuma still kalan wannan da na baku. So idan muka duba a wannan level ɗin nan, a nan point ɗin nan mun sami, nan mun samu BOS, bullish break of structure. So and then nan wajen still, nan wajen kila ya zo ya breaking wannan low ɗin, still mu ƙara samun wani major change of character, I mean minor change of character. So amma example sai a ce trade ɗin daga wannan level ɗin sai ya taho haka, ya zo ya breaking nan, ya zo ya taking nan. Bayan ya zo ya taking nan, mun ƙara samun run liquidity, ba wai sweep liquidity bane kamar yadda a nan area za mu gani. A nan me muka samu? Nan mun samu sweep liquidity ne, nan mun samu sweep liquidity ne. Idan muka duba za mu ga nan area akwai liquidity, amma nan mun sami, nan mun samu sweep liquidity ne, like ya zo ya taking liquidity ne. Za mu ga wannan ɗan point, wannan shine manipulation ɗin. Kun gane? Za mu gani gashi nan, like za mu gani wannan shine manipulation ɗin. So after mun samu wannan manipulation ɗin, like ga inda trade ɗin yayi, yana taking liquidity kuma sai ta bullish trend, right? So a wannan level ɗin nan shi ma still ga liquidity nan, za Za mu ga nan point ɗin akwai liquidity kamar yadda muke gani. So da ya zo nan, sai misali muka ce nan akwai liquidity. So gashi nan ya zo ya take liquidity. So amma sai ya kasance like wannan, kamar yadda na gaya muku, wannan roll liquidity ne, wannan ba wai sweep liquidity ba ne. Sai ƙara neman wani another liquidity da yake ƙasa kamar yadda muke gani. Sai ƙara zuwa shi ma sai ƙara taking wannan liquidity kamar yadda muke gani. So idan muka duba a nan level ɗin nan, za mu ga wannan ai shine me? Wannan shine major low ɗin ko? And then wannan kuma shine me? Wannan kuma shine major high ɗin. So da ya zo sai ya ƙara taking wannan liquidity da yake under me? Da yake under major low. So kaga wannan liquidity da ya zo ya taking a nan, wannan shine me? Wannan shine muka samu me? Wannan ma mun samu change of character. Za mu ga like anan mun samu change of character, wannan point ɗin kamar yadda muke gani. Nan mun samu me? Nan mun samu change of character kamar yadda muke gani. And then ya zo ya take liquidity nan, sannan still nan ma mun samu change of character still. So amma wannan bambancin wannan da wannan, wannan shi kun ga ya zo ya yi taking me? Ya zo ya yi taking major low ɗin ne, da kuma ya zo ya yi taking major low ɗin. So amma wannan kuma za ku ga bai zo ya yi taking major low ɗin ba, kawai gashi nan minor low ɗin kawai zo ya taking. Muka samu market shift. Za mu ga shi sa nan bai zama valid ba. Kun gane? So a nan wajen difference ɗin shine a nan guda biyun nan, wannan shine minor change of character, wannan shine minor change of character, wannan kuma shine major change of character. So kaga idan anan maybe nan idan kai switch maybe zuwa wani higher time frame, shi anan zaka yi amfani maybe da nan, wannan shine swing low din zuwa swing high. Maybe ka zo ka identify din wani fair value gap ɗinka daga nan, sannan ka entry. Kun gane ba? So amma kaga wannan minor low ne. Kun gane ba? So wannan shine difference din. Ya kamata anytime ka san bambancin wayannan abubuwan guda biyu. Ya kamata ka san bambancin su. Anytime akwai me? Akwai minor change of character, and then at the same time kuma akwai major change of character. So anytime market ta fi respecting like major change of character, nan zaka dinga identify maybe daga nan zamu gani kamar yadda na gaya muku. Let's say zamu ga wannan point din, wannan shine me? Wannan shine major low din kamar yadda muke gani. And then in muka zo muka duba nan sama kuma, wannan shine major high. Kun gane ba? So anytime zaka dinga identify in maybe major high and major low kamar yadda muke gani. So at the same time ma a nan level din shi ma zamu ga shi ma gashi nan, zamu ga wannan shine major low kamar yadda muke gani. And then muka zo muka duba still, zamu ga wannan shine me? Wannan shine major high. So anytime ya kasance kana identifying in maybe tsakanin major low zuwa major high, major low zuwa major high. So na muku bayani akan wannan abin like sosai, na muku bayani. Wannan shine maybe kun ga idan ka zo ka duba like anan a bidiyon da na muku na baya, wannan shine me? Wannan shine external liquidity, wannan ma external liquidity. Kun gane ba? External liquidity to external liquidity za ka identify, ma'ana shine swing high and swing low. Nan ma external liquidity to external liquidity, ma'ana swing high and swing low. Duk wani abu da ya kasance a cikin nan, wannan ranging ne, wannan ranging ne between like internal structure. So anytime wannan abin suna abubuwan da zaka dinga identify a trading. Wannan shine abu na farko da ya kamata ka fara sani a change of character. Change of character akwai minor and then akwai major, ma'ana between lower time frame to higher time frame. Kun gane ba? So wannan ya kamata ka dinga identify in, let's say wannan zaka identify in major low maybe zuwa major high, maybe a higher time frame naka, let's say 1 hour time frame ko 4 hour time frame. Shi ma nan shi ma abin da zaka yi kenan. So wannan shine abu na farko da ya kamata ku fara sani. Wannan shine step 1. Step 2 kuma shine higher time frame mitigation. Like kamar yadda kuka sani, akwai different POI da muke da shi. Like kamar yadda na gaya muku, let's say order block ne ko fair value gap ne ko like breaker block ne. So ya kamata like ka sama higher time frame mitigation. Like for example, bara ku gani, idan muka duba da kanan point ɗin yanzu, a shi za ku gani higher time frame mitigation. So abu na farko yanzu, idan market still, let's say tana tafiya bullish trend haka, like complete yanzu wannan direction ɗin market ɗin nan, za mu gani a wannan zone ɗin like yana tafiya bullish trend. So wannan bullish trend ɗin da yake zuwa na like a nan level ɗin nan, za mu ga anan mun sami, anan mun samu BOS, bullish break of structure, like kamar yadda kuka sani. And then still za mu ga nan ma mun ƙara samun bullish break of structure.
Nan ma haka still. So idan muka duba complete in direction ɗin wannan market ɗin, like yana tafiya a bullish trend ne. Sai misali a ce daga nan sama wannan zone ɗin, let's say a ce akwai wani 4 hour POI ɗinka, 4H POI ɗinka da muka duba a nan point ɗin kenan, like akwai wani 4 hour POI ɗinka, let's say order block ne ko fair value gap ne ko breaker block ne, wanda POI wanda kake expecting shine 4 hour naka. So kuma ga market ɗin tana tafiya bullish trend, sai kawai like sai wannan trade ɗin sai bai kai wannan POI ɗin ba, kuna gani? Sai kawai sai like ya dawo haka. Idan ya dawo haka a nan level ɗin nan, a nan mun sami me? A nan mun sama like CHoCH, mun sama change of character kamar yadda muke gani. So kun ga bai zo wannan 4 hour, bai zo yayi like mitigation na wannan POI ɗin ba, wannan 4 hour POI ɗin nan, and then kuma mun samu change of character. So most of the traders a wannan level ɗin, like za su expecting me? Za su expecting sell ne zuwa wannan zone ɗin nan, wanda wannan complete ɗin wannan valid change of character ne, wanda wannan complete ɗin shi wannan invalid ne, wannan invalid change of character ne. Saboda me? Saboda wannan like maybe zai zo ya ɗan ƙara taking liquidity ɗaya, biyu, uku, and then next abin da zai faru, maybe idan mutane like sun jira ko kuma mutane da kanan level ɗin mutane za su jira maybe ya return, maybe zai ɗan ba su wani reaction daga wannan point ɗin, and then zai ƙara tafiya, zai ci gaba da tafiya bullish trend nashi. Definitely sai ya zo ya yi mitigation ɗin wannan higher time frame POI ɗin nan, kuna gani? So wannan shine abin da ya kamata ka sani anytime. Wannan shine na farko kenan, kamar yadda muke gani, wannan like wannan invalid ne, wannan invalid ne. Sai for example mu ƙara ɗauka, let's say daga wannan point ɗin yanzu haka still, let's say haka. So za ku ga idan muka duba, za mu ga like duka gashi wannan level ɗin nan, like mun samu bullish break of structure, bullish break of structure. So amma nan like nan gashi ya zo ya yi mitigation ɗin wannan POI ɗin nan, wannan 4 hour POI ɗin nan. So after ya zo ya yi mitigation ɗin wannan 4 hour POI ɗin nan, so daga nan level ɗin kuma sai misali a ce shi ma like ka samu CHoCH, change of character, kamar yadda kuke gani, gashi mun samu change of character. So za ku ga between wannan da wannan akwai difference. So kun ga wannan a wannan level ɗin nan, like za ku ga anan mun samu me? Nan mun samu unmitigated like POI. Kun ga bai zo yayi ba, amma kuma mun samu change of character, kuna gani ba? So wannan kila ya zo ya take liquidity nan ne, and then kuma wannan nan mun samu mitigated POI. Za ku ga sai da ya zo ya tapping wannan level ɗin nan before like trade ɗin ya tafi ƙasa, ya zo nan mu samu change of character. So wannan shine abin da ya kamata ka sani anytime. Anytime kafin kai identify, let's say, valid ko kuma invalid change of character, ya kamata ka dinga duba wannan abubuwan guda biyu. Let's say unmitigated like POI higher time frame naka kenan, ko kuma nan ma mitigated POI ɗinka, like shi ma higher time frame naka kenan. Shi na nan kamar da kuke za ku ga higher time frame mitigation, kun gane ba? So nan ya kamata anytime ka jira, ya kamata anytime ka jira wannan level ɗin da ka je ka identify nashi a higher time frame naka, maybe order block naka ko fair value gap naka ko breaker block naka, ya kamata ka jira ya je ya tapping nashi. Sannan idan an samu change of character, so wannan change of character shine zama valid change of character. Ina fata ku understanding wannan. Alright, sai step 3, kamar yadda kuke gani, shine double zone breakouts da kuma liquidity sweep, kun gane ba? So amma liquidity sweep ana nufin like liquidity wanda yake under static liquidity. Na muku bayani akan muna da two type of liquidity. Muna da dynamic liquidity. Dynamic liquidity shine liquidity wanda yake under external and internal market structure, duka akwai liquidity a wannan point ɗin. Shi kuma static liquidity shine maybe liquidity da yake under support and resistance, yake under, let's say, trend line, yake under equal high and equal low, kun gane ba? So wannan shine static liquidity. So a wannan level ɗin nan za ku ga an ce liquidity sweep. So za ka dinga neman liquidity sweep ne wanda yake under wannan static liquidity ɗin. Let's say for example mu ce maybe equal high ko kuma equal low. So kun san me equal high and equal low? Let's say shine double top and double bottom, ko kuma triple top and triple bottom, kun gane ba? So shine. Sannan nan muka ce like gashi nan double zone breakout, kun gane ba? So bari mu baku example. So a wannan level ɗin nan shi ma gashi mun ƙara samun, let's say, higher time frame mitigation namu. Let's say nan mu ɗauka wannan 4 hour mitigation namu kenan, kamar yadda muke gani. So yanzu muna expecting trade ɗin, let's say daga wannan zone ɗin, let's say tashi ya kawo zuwa wannan zone ɗin. Sai ya zo wannan zone ɗin sannan shine za mu expecting sell. Anytime ya kamata ka dinga jira.
Maybe daga wannan zone din trade din zaka jira ya zo zuwa wannan zone din before kai expecting abin da zaka yi a lokacin, zaka yi sell ne ko kuma zaka yi buy ne, wannan based on direction din market din. So yanzu misali daga wannan zone din, like sai market din ta tafi like bullish trend kamar yadda muke expecting, kamar yadda muke gani. Za mu ga a wannan zone din nan mun samu like break of structure kamar yadda muke gani, and then nan ma still nan ma mun samu break of structure, nan ma muna expecting mu samu break of structure. Like sai trade din a wannan level din maybe sai ya haka, sai ya dawo wannan point din, sai ya ɗan yi respecting wannan level din, sai kuma ya dawo haka. So kaga a wannan level din nan idan ka duba, za mu ga anan me, anan mun samu static liquidity kamar yadda muku bayani. Za mu ga nan mun samu equal high, nan mun samu equal high. So wannan equal high din da muka samu nan level din akwai liquidity idan muka duba. So wannan liquidity like kusan yana ƙara baka tabbaci cewa trade din zai zo zai mitigation wannan POI ɗin nan, domin definitely za a zo a yi taking wannan liquidity, definitely za a zo a yi taking wannan liquidity. Kuna gani? So let's say next abin da muka samu kuma sai ya zo ya tapping nan, zo mu samu like mitigation a nan level ɗin nan. So kaga kenan anytime a trading ya kamata ka dinga identifying din liquidity. Shi ne an na gaya gashi nan liquidity sweep, gashi nan static liquidity sweep. So anytime ka dinga identifying din liquidity, domin shi ma like zai ƙara ba confirmation sosai a trading sosai, shi zai ƙara ba confirmation ne. Wannan wani extra confirmation ne, shine liquidity sweep, static liquidity kenan. So maybe next abin da zai faru kuma yanzu sai muka ce gashi nan double breakout ba, double zone breakout. So let's say sai trade din yanzu sai ya to haka, like nan mu samu wani aggressive move. Wannan aggressive move din da muka samu yana zuwa kawai sai ya zo nan, sai ya zo ya taking nan. So kun ga ya zo ya taking nan, a nan wajen me, a nan wajen mun sami, nan mun samu CHoCH, mun samu change of character nan. After ya zo ya taking nan kuma still sai trade din kuma ya ci gaba da tafiya. Wannan a can mun samu kuma samu wani aggressive move ne, sai an maimakon a ce maybe trade din ya return zuwa wani POI daga nan before kai sell a lower time frame naka, sai ƙara zuwa ya zo ya ƙara taking nan. So kaga still a nan wajen like ka ƙara samun me, a nan ka ƙara samun wani CHoCH. So wannan CHoCH ɗin guda biyu da ka samu, change of character ɗin, shine muke ce mai double zone breakout. So wannan confirmation ne mai kyau da yake baka, wannan confirmation ne mai kyau da yake baka trade ɗin nan like zai koma ƙasa, wannan trade ɗin zai koma ƙasa, definitely trade ɗin zai ƙasa. So yanzu anan zaka jira ne like a gama samu wannan aggressive move ɗin, maybe ya return, tunda anan duk wani confirmation naka ka samu. Na farko gashi nan ka samu liquidity sweep, sannan ka samu mitigation naka a higher time frame, and then kuma gashi wannan ka samu double zone breakout nan ya zo nan, mun samu CHoCH, change of character, sai ya ƙara muka ƙara samu aggressive move, a ƙara dannawa, ma'ana sellers ne dai a market din sun ƙara zuwa sun ƙara taking nan, mun ƙara samun change of character. So maybe a wannan zone din zaka iya using maybe da Fibonacci level naka from top to bottom na Fibonacci naka. Idan ka sashi from top to bottom, maybe ka jira 50% one, maybe wani fair value gap daga nan. After ya koma 50% nan, so zaka yi switch maybe zuwa wani lower time frame and then ka je ka nema sell, and then ka nema sell. So wannan abin anytime ya kamata like ku dinga amfani da shi. Shine anan duka na bukon abun guda biyu, gashi nan double zone breakout da kuma liquidity sweep, da kuma liquidity sweep. So still yanzu idan muka duba wannan a bullish trend kenan. Still maybe idan a still kalan idan a bearish trend ne, still wannan abin shine abin da zai faru. Let's say maybe daga wannan zone din still za ka samu maybe wani move kamar yadda muke gani. So wannan move din, let's say a wannan point din yanzu ya dawo ya haka, sai ya ƙara komawa. So kaga anan ka ƙara samun me, anan ka samu wani liquidity. Shi liquidity wani extra confirmation ne da anytime yake baka a market, anytime zai baka a market. So after ka samu wannan ka kenan zaka ƙara jira kenan, a wannan time din zaka jira. Ya kamata ka sani trading 90% na trading waiting ne, 10% shine execute. Ya kamata anytime ka sani. So maybe a wannan level din yanzu like zai dawo haka. So haka idan ya dawo haka, like gashi ya zo ya mitigation wannan zone din daman da kake expecting, wannan higher time frame POI ɗinka, like ya zo ya mitigation nashi. After ya zo ya mitigation nashi kuma, let's say duka dai ga dai shi anan, za mu ga nan gashi nan mun samu bearish break of structure kamar yadda muke gani. Nan ma shi mun samu bearish break of structure, and then still nan ma shi mun samu bearish break of structure. Kun gani? Nan ma kuma gashi mun samu inda aka zo aka take wannan liquidity. So let's say sai mu ƙara samun, let's say, wani aggressive move. So aggressive move din maybe ya zo ya taking wannan first liquidity, ya zo ya taking like second liquidity. Za mu ga gashi nan. So anan ne muka sami me, anan ne muka samu gashi nan double zone breakout. Gashi nan, nan farko mun samu CHoCH, maimakon instead of ya dawo ya return before kai sell, sai ya ƙara zuwa ya ƙara taking wani another liquidity din kamar yadda muke gani. So wannan confirmation ne da yake baka cewa like Direction din market ɗin nan, sellers sun shigo cikin market din. Shi ma a wannan zone din, shi ma still zaka iya amfani maybe da wani Fibonacci level naka. Kun gane? Ka ɗauka Fibonacci naka from abin nan, premium level da kuma discount level, ka sa shi, sai ka jira maybe 50%, ka zo maybe ka zo ka duba wani POI ɗinka. Maybe zaka nan dole zaka yi switching zuwa lower time frame, tunda a wannan a 4 hour ne ka samu wannan mitigation din, a 4 hour ne ka samu wannan mitigation din. So maybe zaka iya switching zuwa lower time frame ka ƙara samun confirmation, let's say kuma 15 minute ko 5 minute, and then kuma ka je 1 minute maybe ka entry. Wannan based on plan naka da kake yi da kuma like time frame da kake amfani da su wajen analyzing da kuma wajen entry. So wannan shine abin da anytime ya kamata ka sani a trading. Kamar yadda muke gani, wannan su ma zaka dinga apply nasu. Gashi nan da wannan double zone breakout nan da kuma liquidity sweep. So liquidity is very important anytime. Liquidity ya dinga taimaka maka ne wajen like ƙara samun confirmation a trading. So ina fatan kun yi understanding wannan. Alright, yanzu idan muka duba daga nan, like ga wani example, zamu ga yanzu muna kan 4 hour time frame ne. So zamu ga daga kan sama yanzu gashi mun yi identifying wani 4 hour POI din mu, like wannan shine point of interest na 4 hour kenan. So muna jiran trade ɗin nan, like maybe muna expecting mu sell ne. So amma muna jiran sai ya zo ya yi mitigation wannan level ɗin nan. So as a trader ya kamata ka sani anytime 90% na trading waiting ne, 10% shine execute. Sometimes zaka iya kaiwa maybe 24 hours kana trading, wata rana ma zaka iya samun ranar complete ka gama kawai baka trading ba, jira kake kuma bai zo setup ɗinka ba. So anytime kawai ya kasance kana da haƙuri. Haƙurin nan shine abin da zai taimaka maka anytime. So da muka duba kalan wannan situation ɗin nan, za mu ga da kanan like market nan ta to, let's say, down trend, nan kuma ta koma, let's say, bullish trend. So muna expecting idan ya zo ya tapping wannan 4 hour POI ɗin nan, za mu ga nan wajen like order block ne plus fair value gap a ɗaya. So nan zaka jira ya zo ya tapping wannan level ɗin nan before like ka nemi sell. Za mu ga idan muka duba da kanan zone ɗin nan yanzu, idan muka switch, let's say, zuwa 15 minute like time frame, za mu ga anan like nan mun samu wani market shift, nan mun samu market shift. So kun ga kenan most of the traders anan za su expecting sell ne, tunda wasu za su expecting, let's say, mun samu market shift a wannan zone din, wasu za su nemi sell ne kawai, ba san already akwai wani, let's say, POI da kasan wanda ya kamata trade din ya je ya tapping before ma trade din ya to kasa. Kun gane ba? So kai a wannan time din kawai abin da za ka yi, like kawai za ka jira ne kawai as a trader. Kamar yadda muke gani, za ka jira. Idan muka duba yanzu, like gashi za mu ga ya zo ya yi tapping wannan level ɗin nan. Kun gane? Ya zo nan mun samu mitigation a wannan fair value gap namu kamar yadda muke gani. So after ka samu wannan level din, ba wai kawai like kawai da yayi tapping, let's say, wani POI ɗinka ba kawai direct za ka yi sell. No, sometimes zai ɗan yi consolidation, za ka ɗan jira ka. Kun gane ba? Like kamar yadda muke gani, za ka jira ka ɗan samu wani confirmation, let's say na wani market shift. So amma the more yayi tapping wannan POI ɗin naka kamar yadda muke gani daga nan, let's say za ka iya switching, maybe ka koma zuwa wani maybe 15 minute time frame, tunda kana kan 4 hour ne. Da muka duba yanzu gashi mun dawo 15 minute. So after mun dawo wannan 15 minute ɗin, za mu ga like a wannan zone ɗin yanzu mun samu market shift. Kun gane? Gashi za mu ga da kanan mun samu market shift. So amma wannan market shift ɗin da muka samu, like for me bai mun ba. Saboda me? Saboda nan bai bani like wani offering fair value gap ba da kyau. Da kanan za mu ga gashi nan wannan yayi closing. So nan ya kamata ka samu like setup mai kyau ne. So kai a wannan situation ɗin still kawai za ka ɗan ƙara jira ne. Idan muka duba ka mun gani, za mu ga nan gashi ya create wani liquidity da muke gani. So gashi ya zo ya taking wannan liquidity kamar yadda muke gani, kamar yadda muke gani. So yannan zaka jira zo ai taking nan, ka zo ka samu market shift. Zamu kun ga kenan wannan bai valid ba kamar yadda muke gani, saboda nan ban samu like fair value gap yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka gane cewa ka samu POI mai kyau ko baka samu POI mai kyau ba. Idan muka duba shi, so maybe yanzu zan zo zan yi amfani da wannan low ɗin. Idan ya zo ya taking wannan low ɗin, a nan ne na samu displacement nawa kamar yadda muke gani. So nan zaka jira wannan a lower time frame naka kenan. Maybe idan muka duba, mun yi amfani da 4 hour wajen mu jira, and then kuma muna amfani da 15 minute maybe wajen confirmation. So kamar yadda muke gani gashi, so za mu ga gashi ya ƙara creating wani another low ɗin, sai kai moving nashi kuma zuwa sama. Sai kenan ba za ka yi amfani da wannan low ɗin ba, tun daga wani low ɗin nan ya ƙara creating da kanan level ɗin nan. So still za ka jira. So idan muka duba gashi, za mu ga a wannan level ɗin yanzu mun samu me? Mun samu market shift. So after mun samu wannan market shift ɗin nan, za ka ɗan jira ka samu confirmation. Wannan shine low ɗin idan muka duba. So ga wannan, like gashi wannan shine low ɗin. So wannan point ɗin, like zaka tsaya nan ka identify da kyau, nan zaka tsaya ka identify mai kyau. Kun gane? Na farko, like za mu ga nan ga wani breaker block namu daga wannan zone ɗin nan. Za mu ga nan akwai wani breaker block namu. So and after wannan breaker block ɗin nan, sai ka zo maybe ka zo ka identify in, let's say, wani fair value gap naka. Ga wani fair value gap nan, maybe ka expecting nan, ko kuma let's say ka amfani da Fibonacci naka. So ka sani anan babu wani abu like tabbaci wanda 100% kake da shi. So a trading babu wani 100% komai, maybe sai dai sometimes 80. Akwai abin da normal ka sani kai idan kana trading maybe kai zaka fi amfani da shi. Maybe akwai wanda za su yi amfani da breaker block ne anan, akwai wanda za su yi amfani da fair value gap ne anan, akwai kuma wanda za su yi amfani da like Fibonacci ne anan. So wanda suka fi yawa su ne wanda za su fi rinjayen trade ɗin. Ina fatan kun gane. So maybe like mu anan, let's say kawai mu ce, let's say za mu yi amfani da wannan breaker block ɗin nan. So wannan entry time frame namu ne, 15 minute time frame namu. Za mu zo mu ɗauka order mu, maybe mu sa a daidai wannan breaker block ɗin nan. Da mu yi tapping wannan breaker block ɗin nan, so sai mu sa stop loss namu ya kasance na sama. Idan muka sa stop loss namu ya kasance na sama, so maybe wannan trade ne wanda muka daɗe muna jira, maybe za mu nemi sniper entry ne. So let's say za mu nemi entry, let's say zuwa wannan point ɗin, kamar yadda muke gani haka. So za mu yi targeting zuwa nan, like almost 1 is to 4, kamar yadda muke gani. Za mu gani. So yanzu za mu jira trade ɗin ya dawo ya tapping wannan level ɗin namu. So nan za ka jira ne kawai, maybe already ka riga ka mai placing order nan, mun ɗan samu ɗan wani consolidation. A mu jira nan, kakka damu kawai, sometimes kawai ka jira, kun gane ba? So ka jira ya je taɓa wannan POI ɗin naka da kai kake expecting cewa shi nan. Idan ya zo ya tapping, amma gashi nan. So gashi nan ya yi tapping. Shi nan idan muka duba, shi nan ya ɗan yi tapping nashi kaɗan. So a trade ɗin ya tafi. Kamar yadda muke gani, amma gashi nan. So wannan shine abin, sorry, wannan shine abin da zai faru anytime idan ka tsaya ka identify, let's say, higher time frame POI ɗinka, and then kuma ka yi haƙuri ka jira. Ka sani ba wai kowane lokaci ba ne like sai ka dinga yin trading mai yawa, kamar yadda muke gani gashi. So za mu gani. So yanzu idan muka yi switching, let's say, zuwa 4 hour time frame ɗin, za ku ga abin da zai faru. Za mu gashi nan a 4 hour time frame ɗin nan. A 4 hour time frame ɗin gashi, za mu ga inda trade ɗin ya tafi. So kaga wannan a one trade ka samu maybe almost 1 is to 4 ko 1 is to 5, is depend. So wannan level ɗin kuma nan ka ƙara samun confirmation na cewa market ɗin nan za ta dawo, let's say, bearish trend ne. So wannan kuma maybe za ka iya bin market ɗin haka. Let's say market ɗin ƙila ta dawo down trend ne daga wannan level ɗin nan, kamar yadda muke gani gashi. So now akwai maybe akwai wanda suke swing trading, za ga wanda already su wannan suna iya kaiwa maybe one month a cikin trading, like suna jira. So ka sani higher time frame, like higher time frame POI sometimes yana respecting, let's say ka ɗauka 4 hour ko daily ko 1 hour. So anytime ma za ka dinga amfani da su. So amma duka before kai wannan, ya kamata a ce like duk wani abu da na nuna muku a baya, wancan rules da na nuna muku, like from step 1 to step 3, ya kamata a ce ka yi following nasu step by step. Wannan abun na tabbatar maka idan ka tsaya kai focus a kan shi, so zai taimaka maka sosai sosai. So Allah ya ba mu sa'a. Peace out.